Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya kuma ba mu ijaba, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Masha Allah. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji da asrar, tun daga ɓangaren abin da ya shafi tsirrai, ma'ana ganyayyaki, saiwoyi, itatuwa da kauciccika da furanni da dai sauransu. Haka kuma ɓangaren da ya shafi ma iya cewa wato ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani ne, da kuma wato ayoyin Alƙur'ani, sannan da kuma hizifi hizifi, ma'ana sauka ta Alƙur'ani ga baki ɗaya. Duka mukan kalli wasu fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan mu yi bayani. Sannan haka ɓangaren da ya shafi asma'illahi, ma'ana sunayen Allah. Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye tsarkaka wanda ya ce ku roƙe shi da su. To mukan kalli wasu sunaye mu bayanin wasu fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da waɗannan sunaye na Allah. Kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw Rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. To baya ga nan kuma mukan kalli fannin ilimi, ilimin falaki, astronomy, ilimin tanjim, astrology da dai fannoni na ilimin muka daban-daban da mukan duba, musamman waɗanda suke da alaƙa da ilimin taurari, irin su ilimin ramli, aufaq, auqat da dai sauransu, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Akwai zodiac, burujai kenan guda 12, waɗanda hanyoyi ne na rana da wata. Cikin surati Yunus Allah ya gaya mana wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Manazila wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara ma rana da wata masaukai. Akwai masaukai ɗin nan 28 na rana da wata. Baya ga nan kuma akwai planet, duniyoyi, wanda Allah ya gaya mana a Qur'ani aljawar kunnas. Akwai duniyoyi waɗanda zaka ga Allah ya halitta kaukabai, kawakibu, waɗanda sukan yi ɗawafi, ma'ana sukan wannan ya juya ya ainihin yi ma rana ɗawafi. Haka dai kamar yadda wata yakan ainihin zagaye rana, ma'ana duniyar mu kuma tana kewaye rana. To akwai da ilimi na abin da ya shafi ilimin falaki da kuma ɗabi'un su waɗannan burujai na yanayi na ɗabi'a na nari, hawa, ima'i, turabi, zodiac kenan da dai sauransu. To wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV to yakan kawo waɗannan fannoni na ilimin daban-daban domin al'umma a samu daman ƙaruwa ga baki ɗaya kuma a amfana. A baya ga nan kuma muka godiya sosai da al'umman da suke bibiye da mu, suke tare da mu, musamman waɗanda suke turo da ainihin fatan alkhairi da nuna jin daɗi dangane da wasu fa'idoji da suka jaraba kuma alhamdulillah suka samu biyan buƙata, musamman akan lambar wayar nan tamu da muka saba bayarwa, wanda bayan an yi subscribing, ma'ana ka danna subscribing ko kin danna subscribing, sannan aka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida ko wani karatu mai matuƙar amfani mai tasiri, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Ma'ana bayan ka yi subscribing ko kin yi danna subscribing, sannan kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar shafinmu na WhatsApp da kuma Telegram da ita muke amfani da ita. To masha Allah, alhamdulillah, a yau za mu ɗora a kashi na biyu game da fa'idoji da muka fara magana game da sirrin hayyun qayyum, ma'ana sirrin ya hayyu ya qayyum. Kamar yadda muka yi magana a baya, ismullahi al'azam ne mai girman gaske, wato hayyun qayyum. Dukkanin malamai suka ce dukkanin wani ismi da zaka ja ko wata addu'a da za a yi, in babu hayyu a cikinta to ba ta tashi addu'as, matacciya ce addu'as. Ma'ana hayyu rayuwa, Allah shine rayayyen sarki. Duk wani abu da yake rayuwa aro ne Allah ya bashi na wannan rayuwar da Allah yake da ita. Ma'ana Allah shine rayayyen sarki, yakan ara ma duk wani abu da ke rayuwa wannan rayuwar, sai wannan abin ya rayu. Da zaran Allah ya amshi wannan rayuwar, sai kaga abin nan ya zama gawa. To haka duk wata addu'a da za ka yi in babu hayyu a cikinta, to ba ta tashi addu'ar, ma'ana ba inda za ta je, ba za ta motsa ba, domin addu'ar matacciya ce. Amma da zarar an samu hayyu a cikin wannan addu'ar, to sai ya zama addu'ar rayayyar addu'a ce, sai a sami addu'ar ta karɓu. Saboda haka hayyun qayyumu ismullahi al'azam ne, wanda wasu malamai ma sukan ce yana daga cikin ismin da Asimu bin Burhaya, wanda ya ɗauko gadon Bulkisu a tarihin Annabi Suleiman, yana daga cikin ismin da ya karanta nan take qabala an yartadda ilayka darfuk. Allah ya kawo wannan gadan kafin kiftawar ido ya buɗe. Qala allazi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala allazi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. To wannan tana daga cikin ismullahi al'azam wanda wasu malaman suka ce da ita tasarifi wanda ya kawo wannan gado, wanda wasu malamai sukan ce tafiyar shekara wata 6, tafiyar wata 3 da wata 3, amma kafin kiftawar ido Annabi Suleiman alaihi salam sai ga wannan gado ya kawo ya ajiye masa wani bawan Allah daga cikin bayan Allah. Wasu malamai suka ce sunan shi Asim bin Burhaya, da dai yadda aka kawo bayanai haka da shauransu a tarihin Annabi Suleiman. To wannan ismillahi al'azam hayyun qayyum sirri ne mai girman gaske. Ismillahi al'azam ne wanda idan ka tara adadinsa, a baya mun yi magana, zai baka 174. Wasu na kiran adadin du'a'i ko a ce da'aƙa, ko a ce du'a'i ko a ce da'aƙa, 174. Wannan adadi na 174, idan ka tare adadin amwalid duniya, amwalid duniya zai baka adadi 174. In ka narke ka tare adadin hisabul jamalul kabir a hisabi amwalid duniya, ma'ana dukiyoyin ko arzikin duniya ko dukiyoyi na duniya, amwalid duniya, in ka tare adadin zai baka adadin 174, yayi daidai da adadin hayyun qayyum. Sannan har ila yau in ka tare adadin da Allah ya ce walillahi al-asma'il husna, Allah ya ce yana da sunaye tsarkaka, walillahi al-asma'il husna, Allah yana da sunaye tsarkaka, fada uhu biha, ku roƙe shi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai sunaye daga cikin sunayen Allah waɗanda suke tsarkaka ne, in za ku yi addu'a ku roƙe shi da su. To fada uhu biha ɗin nan, ku roƙe shi da su, da ka tare adadin fada uhu biha, in ka narke adadin zai baka adadin 174. Fada uhu biha, in ka tare adadin sai baka adadin 174. Ma'ana fada uhu biha ta ƙunshi adadin hayyun qayyum, ta ƙunshi adadin hayyun qayyum 174. To wannan adadi akwai abubuwa da daman gaske a kansa, wanda daga ciki idan ka ɗauki wannan adadin 174 kai ninka shi sau 174, shine zai baka adadin wa'areju. Ma'ana in ka bigi 174 sau 174 sai baka adadin wa'areju. Wa'areju ɗin nan shine adadi zai baka 30,276, 30,276. To a mataki na farko, ga waɗanda suke da ƙoƙarin da ijtihadi wajen addu'a da jan adadi da kuma zaunawa a ainihin ɗauki lokaci mai tsawo ana karanta ismi ko ana jan wani ismi guda ɗaya, Akan ɗauke shi ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum 30,276. Wannan adadin akan ɗauke shi a tsawon kwana 49, ma'ana bakwai bakwai sau tara, bakwai bakwai sau tara zazzaɗa mun shine zai baka 49, 50 ba ɗaya kenan. To wannan adadin idan ka yi shi kullum kwana 49, ma'ana kullum a yi shi 30,276 adadin wa'areju, ma'ana ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum, to zai baka wannan adadi insha Allahu rabbi na wato idan ka buga 30,276 sai kai times sau 49, kamar yadda nace bakwai bakwai sau bakwai shine zai baka 49. To sai kai ninka sau a wato 49 zai baka 1,483,524. Ana kiran wannan adadi da makasalahuma, makasalahuma. Wannan shine adadin da zai baka makasalahuma ga masu karatun ramzi na abin da ya shafi adadi na hisabi. Zai baka adadin 1,483,524. Makasalahuma idan ka buga 30,276 sau 49, wannan adadin zai baka. To wannan ana yin shi ne game da wata muhimmiyar buƙata ko wani muhimmin abu ko wani al'amari mai girman gaske da mutum ya tasa a gaba. Insha Allahu rabbi ana yi ana sadaka, ana yi ana sadaka, inda hali in Allah ya kore aka samu aka haɗa adadin ko kuma aka ci rabin adadin, akan yi yanka, ma'ana a sami dabba a yanka a ainihin sadaukar, sannan akan yi walima. Kuma in so samu ne a samu turaren alƙalin goma. Turaruka kowanne mai kyau yana da kyau, za a iya amfani da shi, amma turaren alƙalin goma yana da matuƙar tasiri da amfani sosai a wajen ya hayyu ya qayyum. Za a samu ijaba mai girman gaske. Wannan shine ake ce ma turaren alƙalin goma waɗanda ake amfani da shi. Waɗannan duk abin da ɗinsu yanayin yadda shi turaren yake kenan. Watakila wani zai ce bai san kowane irin turare ne alƙalin goma. To ga yadda yanayin kwalbar shi take, akan same shi a wajen masu sai da turare. Idan aka ce musu alƙalin goma za su iya ainihin baka ko kuma za su iya baki shi da shauransu. Ɗaya dai in babu a wurin da masu turaren suke. To sannan adadin kamar yadda muka yi magana, wannan mataki na farko kenan. Idan ko mutum ba shi da yadda zai iya yin aikin a haka, ma'ana ba shi da ƙoƙarin zama da zai iya janye wannan adadi na 30,276, a adadin watakila ya mishi nauyi ko ba shi da lokacin da zai iya zaunawa ya ja wannan adadin, to ana karanta ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Amma da ake aikin ana yi ne ranar Lahadi ake farawa, sannan sai a karanta ta 1,111. Ranar Litinin sai a karanta ta 2,222. Ranar Talata sai a karanta ta 3,333. Haka dai ake aikin har zuwa ranar Asabar sai a karanta ta 7,777. Amma kafin a fara aikin za a ainihin yi ta'awizi, ma'ana a uzubillahi kenan, sai a karanta Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshen Fatiha. Bayan an gama sannan sai a karanta istighfari kafa 70, sai a yi salatin annabi kafa 70, sannan sai kuma a ƙara yin istighfari 70, ma'ana a sa salatin annabin a tsakiya. In an yi istighfari 70 sai a yi salatin annabi a kafa 70, sai kuma a karanta istighfari 70. To bayan an kammala sai a shiga wurdin. Ranar Lahadi sai a fara da ya hayyu ya qayyum 1111, ranar Litinin 2022, ranar Talata 3,333, ranar Laraba 4,444, ranar Alhamis a 5,555, ranar Juma'a 6,666, ranar Asabar 7,777. To haka ake aikin, amma kowace rana in za a ainihin fara aikin to sai an yi waɗannan miftahul amal ɗin, ma'ana in aka yi alwala aka yi nafila sai a yi a'uziya Ma'ana a'udhu billahi kenan, ta'awizi, sannan sai ayi basmala, wato bismillahir rahmanir rahim, sai ayi fatiya, sannan sai ayi istighfari 70, sai salatin annabi 70, sannan sai istighfari 70, sai a shiga cikin aikin. To wannan aiki ne shi ma yana da girman gaske, shi kuma tsawon kwana 7 ake yi, kuma jalabi ne mai matuƙar amfani, mai matuƙar tasiri, wanda insha Allah rabbi duk bukatun da aka tasa gaba akan sami nasara da biyan buƙata cikin yardar Allah. A wannan kenan. Sannan har ila yau daga cikin wata kaifiya da fa'ida ta ainihin hayyun qayyum, ya hayyu ya qayyum. Wannan ya hayyu ya qayyum, kamar yadda muka yi magana a baya, ismi ne da ya zo daga cikin surori guda uku, kuma surorin nan surori ne waɗanda suka ɗauki waɗannan ismullahi azam ɗin, surori ne masu girman gaske daga cikin manyan surori a cikin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana Ƙur'ani yana da surori 114. To waɗannan sura ta farko da ta zo da waɗannan sunaye ita ce a suratul Baqara, a cikin ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga a nan an samu alhayyu alqayyum. Sannan akwai suratul Ali Imrana. Suratul Ali Imrana, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ita ma dai har ila yau wannan sura ta zo da alhayyu alqayyum. Sannan akwai suratul Dahe, ko a ce Daha. Suratul Dahe ta zo da hayyun qayyum, wa'anatul wujuhu lil hayyul qayyum. Ita ma Dahe ta zo da hayyun qayyum. Waɗannan surori guda uku su ne suka zo da ismullahi azam na ya hayyu ya qayyum, ko kuma in ce hayyun qayyum. To akwai wani sirri shi ma mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi cikin yardar Allah, cikin izinin Allah, wanda shi kuma idan ka tare adadin hayyun qayyum ɗin da muka yi magana, shine zai baka adadi 174, du'a'i ko da aka. 174 ɗin nan sai ka haɗa ta da adadin hakimu. Sunan Allah alhakimu, gwani mai hikima kenan. Idan ka tara zai baka adadi, hakimu tana ɗaukar adadi 78 ne. Hakimu yana ɗaukar adadi 78 ne. To idan ka tara shine zai baka 255, 255 baharu kenan. Baharu wato 255 shine zai baka adadin hayyun qayyumu da kuma hakimu. Ka haɗa waɗannan sunaye su uku gabaki ɗaya. To shi kuma sirrin, idan ka bigi 255 sau 255, adadin da zai baka adadi ne 63,504, 63,504. To shi kuma sirrin yadda ake aikin shine ana yin ya hayyu ya qayyum ya hakimu, ya hayyu ya qayyum ya hakimu, ya hayyu ya qayyum ya hakimu. Haka ake a karanta adadin 63,504, amma ba zama ɗaya ba. Ana iya yayyanka shi yadda zaka iya yi har ka haɗa adadin. Amma kafin a fara adadin, ana karanta, ma'ana ana yin sallah nafila raka'a huɗu. Raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta suratul Qadari. Za a karanta suratul Qadari. Raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta suratul Sharhi. Bayan an yi sallama, an sallame, to a raka'a ta uku idan aka tashi bayan Fatiha za a karanta suratul Kausari. Za a karanta a suratul Kausari. A raka'a ta huɗu bayan Fatiha za a karanta wato alif lami Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko kuma in ce a nafila raka'a, wato raka'a huɗu za a yi. Raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta ayatul kursiyu ne bakwai. Na ɗan yi kuskure wajen bayanin nafilolin. Raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta ayatul kursiyu bakwai. Sai raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta suratul Qadari, ita ce za a karanta bakwai. Suratul Qadari za a karanta bakwai a raka'a ta biyu kenan, sannan sai a yi sallama, sai a sallame. Sannan raka'a ta uku bayan Fatiha za a karanta suratul Sharhi, alam nashraha kenan, za a karanta ta kafa bakwai. Sai raka'a ta huɗu bayan Fatiha za a karanta suratul Kausari. Suratul Kausari ita za a karanta bakwai, sannan sai a zauna a yi tahiya. Ma'ana zan ƙara maimaita yadda ake nafilar. Raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta ayatul kursiyu kafa bakwai. Sannan a raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta suratul Qadari, inna anzalnahu fi lailatul qadar kenan, za a karanta ta kafa bakwai, sai a zauna a yi tahiya a sallame.
To a raka'a ta uku idan aka tashi bayan Fatiha sai a karanta suratul Sharhi, alam na sharaha kenan, kafa 7. Sannan a raka'a ta huɗu sai a karanta suratul Kausari, ina dina kalkausar kenan, kafa 7. To bayan an yi sallama an sallame sai a karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, kafa 18. Idan ka ɗauko daga farko sai ka kai nan ɗaya ke na ma'ana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, ɗaya kenan, sai ka yi so 18. To bayan ka yi so 18 sai ka shiga wurin ya hayyu ya qayyum ya hakimu, ya hayyu ya qayyum ya hakimu. Adadin da ake so a haɗa gaba ɗaya 63,504. Kuma ana so a sa turare mai ƙamshi, ana yin aikin kuma ana yin sadaka da abin da Allah ya hore. To insha Allah rabbi za a ga abin mamaki cikin yardar Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda na ce, wurdin ba sai lalle zama guda ba. Za a iya yin shi a hankali a hankali har a haɗa. Kuma akan iya yin shi da daddare, akan iya yin shi da rana, ma'ana lokacin da ka samu dama za ka iya aikin. Sannan ana karanta ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram kafa 174. Amma an so a yi ta duk bayan sallar farilla idan ka samu, ma'ana kana idar da sallar farilla sai ka karanta ta kafa 174, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Haka ake so a ainihin yi. Ita kuma ana yin ta tsawon kwana 5 ne. Kowace sallah za a yi har kuma tsawon kwana 5 akan samun rinjaye da alkhairi da nasara da buɗewan al'amura daban-daban. To akwai da fa'idoji na sirrin hayyun qayyum masu girma, masu matuƙar tasiri, masu yawa, wanda insha Allahu rabbi za mu ainihin ɗora. Akwai wanda akan yi a ƙayar aduwa, wata itaciya ce da ake ce mata aduwa da ake samu, wanda bayan an tofa to akan yi hayaƙi da turare domin samun ijaba da kuma samun biyan buƙata akan wasu al'amura da mutum ya tasa gaba a cikin yardar Allah. Insha Allahu rabbi zuwa gaba za mu ainihin ɗora dangane da wasu fa'idoji na game da ita ainihin hayyun ƙayyumu. A dai ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma a ci gaba da bibiya akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, wanda insha Allah rabbi za mu riƙa kawo abubuwa daban-daban waɗanda suke da matuƙar tasiri da amfani, wanda za su taimaka maka a rayuwa ko su taimaka miki a rayuwa a kuma cikin sauƙi. Don haka a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, lambar ita ce 081 33332289, ma'ana 0 0 8 1 8 1 3 3, ko kuma in ce +234 81 33 33 2289, +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita na shafin mu na WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.